Al'amarin wuta da Allah ya ceci Annabi Ibrahim alaihi salam, labarin ya bazu a cikin gari da ƙauyuka. Mutane sun gani da idanuwansu wuta ba ta ƙone shi ba, alhali kuwa duk wani abu idan ya shiga cikinta sai ya ƙone. Wannan ya girgiza zukatan jama'a, amma Sarki Namarud wanda yake da girman kai da zalunci ya kangare, ya ƙi yin imani. Sai Sarki Namarud ya sa aka kira Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan ya sa aka tara jama'a domin ya nuna wa mutane cewa shi ma yana da hujja a kan gumakansu. Zuciyarsa cike da kishi da girman kai, domin ya ga mutane sun fara girmama Annabi Ibrahim alaihi salam saboda mu'ujizar da ta faru. Bayan Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo, sai ya dube shi ya ce, "Kai Ibrahim, kana cewa Ubangijinka shi ne Ubangijin sammai da ƙasa, to ni ma ina da iko, ni ina ba da rai kuma ina kashe rai." Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi murmushi cikin natsuwa cikin hikima ya ce, "Allah ne ke kawo rana daga gabas, amma idan da gaske kana da iko, to ka kawo mana rana daga yamma." Sarki Namarud ya yi shiru ya kasa amsawa, domin ya san hakan ba abu ba ne mai yiwuwa. Jama'a suka yi shiru suna kallo. Wannan hujja ta Annabi Ibrahim alaihi salam ta ƙara fitar da shi fili a matsayin babban mutum. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ci gaba da cewa, "Allah ne wanda ya halitta dukkan halittu, ya ba su rai, ya ƙaddara mutuwarsu. Kai da kake cewa kana ba da rai da kashewa, ai ba kai ne ka halicce su ba. Kai kawai kana iya barin wani ya rayu ne ko ka kashe wani da zalunci. Amma Allah ne mai iko gaba ɗaya, shi kaɗai ne ke da iko na gaskiya." Jama'a suka fara yin raɗe-raɗi, wasu zuciyoyinsu suka fara karkata zuwa ga gaskiya, amma mafi yawansu suna tsoron Sarki Namarud. Sarki Namarud kuwa ya cika da fushi sosai saboda ya kasa amsa wannan hujja da Annabi Ibrahim alaihi salam ya tambaye shi, sai kawai ya fusata ya ce wa sojojinsa, "Ku kama Ibrahim ku kore shi daga garina, ni ban yarda da shi ba kuma ba na buƙatar zamansa a cikin wannan gari nawa." Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya koma gida ya yanke shawara da iyalansa cewa ba zai zauna a cikin ƙasarsu ba. Ya ce, "Lallai zan yi hijira zuwa Ubangijina, shi ne zai shiryar da ni." A nan ne aka fara sanin shi da Abul Hunafa, wato uban masu nisantar ƙarya da bautar gumaka, domin ya bar ƙasarsa saboda neman Allah ne kaɗai. Annabi Ibrahim alaihi salam ya shirya ya tafi tare da matarsa Sayyida Sara da kuma ɗan uwansa wato Annabi Lut alaihi salam, wanda shi ma za mu zo da tarihinsa idan mun kammala wannan. Sun bar ƙasar Babylon suka nufi ƙasashen Sham, wanda ya haɗa da Falasɗin, Siriya, Urdun da Lebanon na yanzu. A can suka samu wurare da mutane ba su da tsananin bautar gumaka kamar ƙasarsu ta Babylon. Annabi Ibrahim alaihi salam ya zauna yana kira zuwa ga Allah, yana gina masallatai, yana koya wa mutane ibada ta gaskiya. Allah ya yi masa albarka, duk inda ya je yana samun nutsuwa da yardar Allah. Daga baya ya yi tafiya zuwa Masar tare da matarsa Sayyida Sara. A lokacin nan, Masar tana ƙarƙashin wani sarki mai girman kai wanda yake da mugun hali, ana ce masa Fir'auna. Duk da cewa Fir'auna ba ɗaya ba ne, suna da yawa. An ce wannan Fir'aunan duk mata kyawawa idan suka shigo ƙasarsa sai ya karɓe su da zalunci. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya shiga ƙasar Masar, sai aka kama su Shi da ɗan uwansa Annabi Lut alaihi salam. Ita kuma Sayyida Sara aka kai ta gaban sarki saboda kyakkyawa ce. Da sarki ya ganta, sai hankalinsa ya tashi, amma sai Allah ya tsare ta daga sharrinsa. An ce sarkin ya kai hannu har sau uku da nufin ya taɓa ta, amma duk lokacin da sarki ya yi yunƙuri, sai hannunsa ya ƙanƙance, ya shanye. Sai ya roƙe ta ta yi masa addu'a zuwa Ubangijinta domin ya warkar da shi. Ita kuma sai ta yi masa addu'a, ai kuwa nan take sai ya warke. An ce wannan ya faru sau uku, har sai da ya gane wannan mata tana tare da wani Ubangiji mai ƙarfi. Sai ya ce da fadawansa, "Ku fitar da ita daga fadata. Wannan mata tana tare da wani Ubangiji mai tsarki." Allah ya tsare ta, sarki ya sa aka kira Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ba su kyautar kaya, sannan ya ba Sayyida Sara kyautar baiwa kyakkyawa, wato Sayyida Hajara, wadda ita ce ta haifi Annabi Ismail alaihi salam, wanda za mu ji tarihinsa nan gaba kaɗan. Annabi Ibrahim alaihi salam ya dawo da shi da Sayyida Sara da kuma Sayyida Hajara zuwa garin Falasɗin. A nan ne ya ci gaba da aikinsa na kira zuwa ga Allah. Ya yi tafiya tsakanin Sham da Falasɗin da ƙasashe da dama, yana yaɗa gaskiya da tarbiyyantar da jama'a zuwa tafarki madaidaici. A nan za mu dakata, muka kawo ƙarshen tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam. Idan wannan ne farkon ganinka na bidiyonmu a wannan channel, ka danna mana alamar subscribe domin da zarar mun ɗaura sabon bidiyonmu za a sanar da kai. Za ka iya mana liking na wannan bidiyon, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Insha Allahu, a bidiyonmu na gaba za mu tsallaka cikin wani tarihi mai ban al'ajabi, ku kasance a tare da mu. Abin da muka faɗa daidai a cikin wannan bidiyo, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi a cikinsa kuma Allah ya yafe mana. Amin summa amin.